Al'umma na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu biyo bayan ziyarar da shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Al-Amin, wanda ya kai wa fitaccen malamin ɗariƙar nan, wato Sheikh Ibrahim Makari. An dai hangi G-Fresh yayin ziyarar yana bayyana malamin cewa zai yi iya ƙoƙarinsa wajen ganin ya gyara yadda yake gudanar da harkokinsa, musamman a kafafen sada zumunta, duba da irin nasihar da ya ce malamin ya yi masa.
Allah ya ƙara wa annabi daraja. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Akar makallahu, wannan huɗuba da kamuni ni G Fresh Alamin Kano State Material da nake bakon Abuja. Hayya hayya, wannan bayani ya shige ni, kuma insha Allah inda ya kamata a gyaggyara za mu gyaggyara, saboda saƙonka shine mu dinga jefa wani saƙo da zai dinga isar da wani saƙo positively ta addini, wanda zai dinga amfanin addini, ko da a cikin rawa ne ko da a cikin wasa ne. To nan maganar da ka faɗa ta shiga kaina, kuma insha Allah duniya za ta gani.
Wasu dai na ganin irin wannan kalamai na G-Fresh ba sabon abu ba ne, domin kuwa ko a baya irin hakan ta sha faruwa tsakaninsa da babban malamin nan na jihar Kano kuma kwamandan hukumar Hisba, wato Malam Amin Ibrahim Daurawa. Amma daga baya sai a ga G-Fresh ɗin ya koma ya ci gaba da sharholiyarsa da kuma yin abubuwan da suka saba wa addini da ma al'ada. Wannan ne ta sa wasu ke ganin ko a wannan karo ba wai da gaske G-Fresh ɗin yake ba, duba da cewa a ƙarshen makon nan ya bayyana wa duniya cewa kimanin naira miliyan 4 yake samu a duk wata a dalilin irin sharholiyar da yake gudanarwa a TikTok. Dalilin hakan wasu ke ganin abu ne mai matuƙar wahala ya daina. Sai dai wasu na ganin ya kamata a kyautata wa matashin zato, wataƙila shiryar tasa ce ta zo a wannan lokaci. Bayan ta tabbata auren Tima Sadau da Salim Goje ba gaskiya ba ne, a kafafen sada zumunta kawai aka shirya shi, kwatsam ba zato ba tsammani sai sanarwar auren Rahama Sadau da angonta Ibrahim Garba ya karaɗe kafofin sada zumunta a ranar Asabar. Da fari dai wasu sun fara yaɗa cewa ba gaskiya ba ne, domin irin hakan ta saba faruwa a baya. Amma daga bisani sai ta tabbata auren na gaskiya ne, ba kamar yadda ake tsammani tun da farko ba. Abin da ya fi jan hankalin al'umma a halin yanzu shine yadda mutane da dama suka damu da sanin wane ne hakikanin mijin na Rahama Sadau. Tun da fari an fara yaɗa hotunan wani matashi inda aka ce shine sabon angon na Sadau, sai dai daga bisani ta tabbata ba shi ba ne. Kwatsam a ranar Lahadi sai hoton wani matashi ɗan Yobe ya sake bullowa a matsayin shine hakikanin mijin na Rahama Sadau, sai dai daga baya shi ma ta tabbata shirin 'yan social media ne. Sai dai jarumin nan na masana'antar Kannywood wanda aka fi sani da Baba Sadiq ya ce ya kamata magulmata da 'yan tsurku su hutar da kansu, domin kuwa dukkan mutanen da ake yadawa ba su ne suka auri jarumar ba, inda ya ƙara da cewa mutane su ƙara da haƙuri domin kuwa kowa zai san mijin nata nan ba da jimawa ba. Abin tambayar dai shine, me yasa al'umma suka damu da sanin mijin na Rahama Sadau? Biyo bayan auren Rahama Sadau da aka ɗaura a ƙarshen makon nan, a safiyar Litinin ɗin nan sai bidiyon matashiyar nan ta Kannywood, wato Maryam Yahaya, ya fara zagayawa a kafafen sadarwa, inda aka hangi matashiyar na cewa a jira su kaɗan, domin kuwa su ma aurensu yana nan zuwa ba da jimawa ba. Sai dai kuma matashiyar ta bayyana cewa a halin yanzu dai bata san inda mijin nata ya laɓe ba, domin a cewarta ya yi jinkiri da yawa, don haka take haɗa shi da Allah ya gaggauta fito da kansa.
A jira mu, mu ma namu yana nan tafi insha Allah very soon. Ana ta aure, ana ta aure. Ban san ina mijina ya shiga ya laɓe ba. Dan Allah ka fito, ka yi jinkiri da yawa. Kai gaggawa zuwa.
Wannan batu dai na Maryam Yahaya ya haifar da cece-kuce a kafafen sadarwa musamman TikTok, inda wasu ke cewa ba auren ne a gaban yarinyar ba, domin kuwa masu santa da gaskiya suna zuwa amma ba ta ba su damar aure, yayin da wasu ke cewa a fakaice dai Maryam Yahaya tallata kanta take yi a duniya, ko Allah zai sa a dace, tunda dai har ta bayyana wa duniya babu mashinshini a halin yanzu.